Wa Nihayatul Muqtasid. An gama da aljuz'ul awwal wanda ya shafi ɓangaren ibada har zuwa sallah. Sai ɓangare na biyu shine kitabuz zaka.
قال المؤلف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. كتاب الزكاة.
Kitabuz zakati. Ita zakka annama yana nufin annama'u, ƙaruwa, wa ziyadatu wal barakatu, shine ma'anan zakka asali. An ce zakka ainama, shi yasa Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kanku. Kuma can ya ce kada aflaha man zakkaha. To kaifal jam baina fala tuzakku anfusakum da kuma kada aflaha man zakkaha? Can ana nufin kakka ziga kanka, can kuma ana nufin ka tashi ka canza munanan halayenka su koma kyawawa, ka canza mummunan halinka ya zama mai kyau. In kana da faɗa, yi ƙoƙari ka koyi haƙuri. In kana da fushi, yi ƙoƙari ka koyi juriya. In kana da rowa, yi ƙoƙari ka koyi kyauta. In kana da wata mummunan sifa, yaƙe ta, ka mai da ita kyakkyawa. Shine qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Can ko fala tuzakku anfusakum, kada ka zo kana takama, ai ni ne duk garin nan ba alaramma kamana, ko duk garin nan ba malami kamana, ko ni Allah ya fi so, ko ni na fi kusanci da Allah. Wannan takama ce Allah baya so. Ko me Allah ya maka, kai tawazu. Man tawada lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya ce ya isa, sai Allah ya ce to baka fa isa ba. Amma in ka ce baka isa ba, sai Allah ya ce to ka isa kuma. Kun ji akasi. Ka ce wa Allah ka isa, ya ce baka isa ba. Ka ce baka isa ba, ya ce ka isa. Sai ka gwada ka ga wanne zaka ɗauka. Ka nuna ka isa, ya ce baka isa ba. Ka ce baka isa ba, ya ce ka isa. Dawa.
والكلام المحيط بهذه العبادة.
Ita wannan ibada ta zakka, dama ai hadisin Abdullahi dan Umar ya kawo mana abubuwa guda biyar, ce buniyal islamu ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis sala, wa ita'iz zaka, wa hajjil bait, wa sawm Ramadan. Rahul Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi ya nuna mana cewa usulin addini gaba ɗaya guda huɗu ne. Akwai itiqadat. Itiqadat shine amalul kalbi ko al'ibada qalbiyya, shine shahada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sannan akwai kuma ibada badaniya mahada, ibada da ake yin ta da gangan jiki zalla, kamar me? Kamar azumi da sallah. Azumi da sallah ibada ce kawai ta shafi gangan jiki ake yin ta. Wannan ana yin sa lailan wa naharan, wannan kuma ana yin sa naharan, ba a yin sa da lailan. Azumi ba na dare, amma sallah akwai ta safe, akwai ta dare. Azumi ko ba na dare. Da haka ibada ce badaniya mahada. Sannan akwai ibada maliya mahada, ibada da kawai kuɗi ake yin ta da shi, kamar me? Kamar zakka, kamar sadaka. Akwai kuma ibada ce murakkaba min albadani wal mal, ana haɗa ta da kuɗi da kuma jiki, kamar haji da umara, ka je da kanka kuma ka ba da kuɗinka. To kaga sai zama usuluddin akwai ibada qalbiyya mahada, akwai ibada badaniya mahada, akwai ibada maliya mahada, akwai kuma ibada murakkaba min albadani wal mal. To su ne wannan usul addini. In an ce wace ibada ce kalbiya mahada, sai ka ce tauhidi. Wace ibada ce kuma badaniya mahada, sai ka ce as-sawm was-sala. Dan sawm ba a jikin wani abu ake ba, a jikin jikinka ne ake son ka ji yunwa ta awa 14. Kakka ci komai awa 14, kakka sha komai, kakka kusanci iyalanka. Allah ya jaraba ka, ya ga ka ci, to ka yi ibada. Daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Allah ya gwada ka ya ga cewa za ka iya cin wani abu ko za ka haƙura. Ba yunwa ta za ta amfane shi ba, amma kai yake so ya gwada. Daga kana da da'a, ko za ka shiga ɗaki ka sha furarka ko ka sha tuwonka, ka fito ka goge bakinka, ka ce wa mutane azumi kake. To kuma sallah ita ma gangar jiki ake motsawa, ba kuɗi ake bawa ba, da gangar jiki ake. Ba za ka ba wani ya maka sallah ba, ka ce wallahi yau na kasa azhar, da Allah ngo 5,000 yi mun. Ba ta karɓar niyaba. To ibada kalbiya mahada da ibada badaniya mahada ba ta karɓar niyaba. Ittifaƙan malamai sun yi ittifaki, wani ba zai wa wani imani ya amfane shi ba. Kamar yanzu mutum dan uwansa ya mutu kafiri, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah hadiyatan lahu fil akhirati. Tunda ya mutu bai faɗi kalmar shahada ba, to ni bari ne kalmar shahadar na ara masa ya je lahira da ita. Babu, ba niyaba a cikin amalul qalbi. Sannan ibada badaniya mahada, sallah ita an yi ittifaki wani ba zai wa wani sallah ba.
Mutum ne ya mutu bai sallah ba, sai mu taru mu ce kai yi masa azahar 10, kai masa magariba 10, kai masa isha 10, kai masa kaza 10, mu tattara mu tura masa sallar lahira, ba ta karɓar niyaba. Wanda aka yi saɓani azumi, shin azumi ya ƙabalu niyaba aw la ya ƙabalu niyaba? Wasu malaman sun rinja da cewa ya ƙabalu niyaba saboda hadisin sumi an ummiki da kuma hadisin man mata alaihi som sama anhu waliyuhu. Wasu ka ce a cikin babin bakance ne yake karɓar niyaba, amma a cikin babin wato fardu ainin la yaqbalu niyaba. Wannan saɓani ne na malamai. Amma zakka da haji, tunda zakka maliya ce mahada, idan mutum ya mutu bai fitar da zakka ba, ‘ya'yansa sa iya cewa to kafin a raba gado ana bin babanmu zakka ta shekara 3 da bai ba, kai je lahira ya ci dukan shekara 3 da bai yi zakka ba, bari mu fitar mar da zakka, bashin Allah ne, fa dainun la a haƙo an yi kuɗa, sai su biya masa. Haka kuma bai yi haji ba, sai wani ya ce to bari ni in je in masa haji, ko kuma bari mu je mu masa aji na nafila ko na farilla. Wannan diya kabalin niyaba, musamman in yi wasiya a cikin sulusinsa. Shi yasa ko da da ranka baka da lafiya zaka iya tura wani ya je maka haji. Ka ce wallahi kamar da take cewa babana haji ta riske shi baya iya hawa raƙumi ya zauna, gashi kuma da tafiya akan raƙumi ake, ana tafiya yana cilla ƙasa mai yana watso ka ƙasa, ba zai iya zama akan raƙumi har maka ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hujji an abiki, ki je ki wa babanki aikin haji. Kaga aikin haji kabalun niyaba, ga kuma labbaika an Shubruma, shi ma ga ya nuna za karɓar niyaba. To ita zakka haƙƙi ne na Allah zuwa ga talakawa, yu'khazu tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, a karɓa daga mawadata a miƙawa waɗanda ba su da wadata. Idan mutum ya ƙi yin zakka, Allah ya haɗa zakka da sallah a gurare 82, kamar da Imam Ahmad ya faɗa. 82 sallah da zakka, aqimus salata wa atu zakka. Ba ana nufin wai haka a jere suka zo ba, a'a, duk da aka faɗi sallah an kai yo gaba gaba wasu ayoyi zaka ga zakka ta biyo baya, duk da aka yi maganar zakka zaka ga sallah ta biyo baya. Ma'ana wannan haƙƙi ne na Allah kai da shi, wannan kuma haƙƙin Allah ne kai da bayinsa. Yanan wanda ya sallah ya kyautata alaƙarsa da Allah, wanda ya zakka ya kyautata alaƙarsa da mutane. Yanzu da halin da muke ciki, ai Allah ya ba wasu ne ya hana wasu, domin waɗanda ya ba wa su ƴamma waɗanda bai ba ɗin ba. Don aka daina ƴamma waɗanda Allah ya ce a ƴan musu, to dole ne talauci ya yawa. Da za a ce duk mai arziki miliyan 1000 ya fitar da miliyan 25 duk shekara, ya ba mutum 25 miliyan ɗaya, ko ya ba mutum 50 dubu ɗari biyar biyar, ko ya ba mutum 200 dubu ɗari ɗari. Wani jarinsa ma bai kai 10,000 ba ma, haka ba shi 100 an tashe shi. To kaga sai ya raya mutane da yawa da ɗan wannan kuɗin da ya bayar. Wani ma mai irinsa ya fitar, duk mai miliyan 1000 musulmi suna nan tili, amma haƙƙin Allah sai ya ƙi fita. To shi yasa zakka tana da hatsari, mutum ya ƙi yin zakka. Kuma zakka abin da ya zo abu 10 ake wa zakka. In ka riƙe su a ƙwaƙwalwarka, ka riƙe su da ka, to ka daina shiga ruɗu akan harkar zakka. Akwai ƙarafa guda biyu, akwai tsiro guda huɗu, akwai kuma dabbobi guda huɗu. To duk abin da Allah bai ambata ba a cikin goman nan ake fitar da waɗanda nassi bai kawo ba. Don za ka ga duk wanda aka faɗa ba a faɗa ba ya yi kama da waɗannan. Ƙarafa biyu shine az-zahabu wal fidda, wallazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata, su ne asali a kuɗi, zinare da azurfa. Ƙarafa ne guda biyu masu daraja a wajen ɗan adam, shi yasa ya zama ya mai da su kuɗi, da su yake kashe kuɗi. To sai ya zama az-zahabu wal fidda su ne ake kira ƙarafa biyu. Sai kuma tsiro da 'yan itace, tsiro biyu ɗan itace biyu. Tsiro biyu shine ash-sha'ir wal qamhu. Ash-sha'ir wal qamhu su ne tsiro biyu. An ce tsiro shine abin da in ya fito ake girbe shi. Sai kuma ɗan itace guda biyu shine sha'ir da tamru. Shi kuma shine wanda ba a girbe shi sai dai a hau sama a yanke shi. Bambancin ɗan itace kenan da tsiro. Shi tsiro wanda ake girbewa a gaba ɗaya har sanda a girbe shine tsiro. Shi kuma ɗan itace shine wanda ake hawa sama a yanko, shine inibi da dabino. Shi an ce zabib busasshen inibi kenan. Kamar yadda tamru yana nufin busasshen dabino. Dabino yana da matakan sunaye sun kai 10 a larabci. In ya je ƙarshen shi ake kiransa tamru, ya bushe sun kasa sai kal ɗin nan shine ya bushe, ya zama tamru kenan. To sannan sai dabbobi guda huɗu, samaniyata azwaji da Allah ya faɗa. Hudu ne amma kuma masu dangi Masu jinsi huɗu, nau'i takwas, shine sa da saniya, raƙumi da raƙuma, da kuma akuya da ɗan akuya, da tunkiya da rago. To su ne. So to akwai abubuwan da suka yi kama da su a halittu. Akwai irin jamus ɗin na irin shanun nan na wasu ƙasashe da wasu raƙuma masu tozo uku, tozo huɗu ɗin nan, su ma duk layi guda ake jefa su inda sun yi kama da su. Amma banda wannan suke rayuwa a daji, abincin daji ne, kamar raƙumin dawa, kamar jakin dawa, kamar barewa. Barewa ta yi kama da akuya amma ba a mata zakka ita. In ka je ka kamo barewa 40, in ka je ka kamo barewa 40, ko kuma jamus irin ɓauna, ɓauna mutum ya iya sarrafa ta ta dawo gida, to ai kaga ta yi kama da saniya, duk da ta fi saniya faɗa. Irin raƙumin dawa ya yi kama da raƙumin gida. Jakin dawa ana ci, ya yi kama da jakin gida wanda ba a ci, sai dai shi yana da zane. To kaga duk waɗannan akwai duk dabbar da ka gani a gida akwai mai kama da ita a dawa. Magen birni ta yi kama da kyanwar dawa, shi za ki bigi cat ta can dawa, babban mage. Wannan 'yan ƙananan na gida akwai irinsu. Karnukan nan kuma ga su dage nan, ga su dila nan, kaga duk sun yi kama da kare a halitta, sai dai sun fi kare bala'i. Saboda shi an ce ya zauna a gida sai aka rage masa musifa. Su ko da suke dawa sai aka ba su musifa da yawa. To haka nan zaka ga to duk na dawan dole sun yi kama da na gida, wasu na dawan haramu ne, wasu na gidan halal ne. Amma mafi yawan abubuwan da aka haramta na dawa zaka ga irin mafi yawan su aka haramta a gida. Kaga ba a cin mage. Kwanan nan yan daba suka buge min maguna guda uku, sun cinye su. Wallahi baka ji haushin da nake ji ba akan magunan nan. Ɗaya shekara mu 7 na saba da ita, da na shigo zaka ga ta taho. Amma yanzu na je na ga gida na nemi magu, aka ce ai magunan na an neme su a rasa. Muka yi cigiya iya cigiyar mu.
Amma babu Huraira ke.
Ha?
Amma babu Huraira.
Wallahi ban ji daɗi ba a gani. To waɗannan kaga su ba a ci, amma kawai kaga yaran mu buge suke su cinye. Su gafiyan nan, su ɓera, duk ba a ci. Duk masu fiƙa ne, masu nab ne. Kullu zinabin mina siba wa kullu zi miklabin mina tayr. Waɗannan masu ƙambaroreniya su na dawan duk ba a ci. Da haka da ungulu, da shaho, da shirwa, da jemage, da mikiya, da hankaka, da zalɓe, duk waɗannan masu kama abu da ƙamboran hannayensu ɗin nan duk ba a cin su. Nama suke ci, duk masu cin nama tsuntsaye, duk waɗannan nama suke ci. Ba gansu suna cin ciyawa ko suna cin hatsi ba, su kawai nama. Ko mutum suka samu ya su taru su cinye shi, abin da ya shafe su. To waɗannan ba a cin su. To kun ga ashe zakka waɗannan jinsin guda 10 ne. Duk da hadisi ya zo akan zuma, Sheikh Albani a cikin Tamamul Minna ya dogon bayani akan hadisin da ya zo cewa a fitarwa da zuma zakka. In ka je kai kwangin zuma ka tara ta ta taru ta kai wani adadi, za ka fitar da 1/10 na zumar da ka tattara. Ta sai ce wannan kamar zakka ce ta ɗibin nafs, ta daɗin rai. Allah ya baka zuma ka same ta a banza. Wani ne Allah ne ya halicci ƙwari, ya halicci ƙudaje, suka zo suka yi zuma ka ɗiba ka sha. To ya kamata ka kasa zuman nan ka fitar da 1/10 kai zakka. Da haka wannan usul ɗin guda 10 su ne kusan muttafaqun alaihi indal fuqaha. To kaga amma an faɗi gero, ba a faɗi gero da shinkafa duk ba su zo a hadisi ba. Gero, shinkafa, masara, acca, iburo. To amma sun yi kama da sha'iru da sult da qamhu. So da haka sai aka masa hukunci iri ɗaya. Kaga ba ambaci su doya ba, su wake ba, su kaza su kaza, amma sun yi kama da tamru da kuma zabib, shine inab. Sun yi kama da inab, karam. To sai sai aka ba su hukunci iri ɗaya. Ba ambaci auraqun naqadiyya irin kuɗin da muke amfani da su ba, su fulus su waye, amma kuma ƙimar su ɗaya da azurfa da zinare da dala da naira da sterling pound da riyal da dirham da waye, duk layin su ɗaya. So da aka kima ce su ma an musu kima a zuciyar mutane. Mutum ka bashi dala 100 zai ga yana murna, gashi takarda ce amma saboda an mata kima. Kuma dama shi istilahi abin da mutane suka yi daina da kima fa shine mai kimar. Idan mutane suka daina ganin kima abu to ko bai da kimar. So da haka kuɗi abin da kuka yadda shine kuɗi, to a wajen Allah ma shine kuɗi. Kada wani ya ce to ai zinare da azurfa aka nasanta, ba a nasanta naira ba. Ta ce to me ake yi da naira, me ake yi da zinare da azurfa? Ciniki.
Tun jama'a istilahin ya koma kan naira, naira ta zama ita ce kenan za a yi wa zakka din. Da Allah ya ba mu dacewa. Dama kamar mukaddima ce, ba a shiga karatun ba insha Allah. Da Allah ya ba mu sa'a.